Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa Amurka da Iran za su tura tawagoginsu zuwa Pakistan domin shiga sabuwar zagayen tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin ƙasar Ghana sun kama sama da 'yanci rani 600 da ba su da takardun izinin zama a ƙasar. Masu shiga da kara na gwamnatin Najeriya za su gurfanar da wasu mutum bakwai a gaban wata babbar kotun tarayya bisa zarginsu da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba. Har wa yau dai a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da garan bawul a majalisar zartaswa ta ƙasar, inda aka sauke wasu ministoci guda biyu aka kuma sanar da waɗanda za su maye gurbin su.
Dama sha'anin mulki abu ne da lokaci zuwa lokaci dole za a iya samun sauye-sauye domin a garan bawul ƙara tabbatar da cewa ayyuka sun tafi yadda ya kamata. Mutum biyu sun fita, sannan kuma mutum ɗaya ya shigo, an kuma ɗaga likafar mutum ɗaya.
Tumna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa Amurka ko Iran za su tura tawagoginsu zuwa Pakistan domin shiga sabuwar zagayen tattaunawa, yayin da lokaci ke ƙara ƙurewa na yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da aka cimma.
The man who's expected to lead those negotiations for Iran.
Wakiliyar BBC ta ce wanda ake sa ran zai jagoranci tawagar Iran a tattaunawar ya ce ƙasarsa ba za ta shiga tattaunawar ba matuƙar aka yi mata barazana. An dakatar da shirin tafiyar mataimakin shugaban Amurka JD Vance daga Washington halartar tattaunawar, yayin da ita ma Iran ta ce har yanzu bata yanke shawarar ko za ta halatta ba. Iran da Pakistan da ke taka muhimmiyar rawa wajen sasanta rikicin sun ce yarjejeniyar za ta ƙare cikin sa'o'i masu zuwa. Amma shugaban Amurka Donald Trump ya ce za ta ƙare ne da yammacin gobe Laraba agogon Washington. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za a cire wani sojan ta daga bakin daga tare da tsare shi na kwanaki 30 a komar rundunar, bayan an ɗauki hotonsa yana da gargaza mutum-mutumin Yesu Almasihu a kudancin Lebanon. Rundunar ta IDF ta ce bayan gudanar da bincike, an gayyaci sauran sojojin da suka tsaya suna kallo ba tare da kai rahoto ba domin su yi bayani, inda za a ɗauki wasu matakai da suka dace a nan gaba. Hoton wanda ya nuna sojan Isra'ila yana rugurguza mutum-mutumin da guduma ya bazu sosai a shafukan sada zumunta, lamarin da ya haddasa fushin jama'a har ta kai ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu nuna nadama. Firaministan Lebanon ya ce ƙasarsa na buƙatar kusan dala miliyan 600 cikin watanni 6 masu zuwa domin tunkarar matsalolin jin ƙai da rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ya haifar. Nawaf Salam ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai a birnin Paris tare da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Mr. Macron ya yi alƙawarin tallafawa Lebanon gabanin ci gaba da tattaunawa tsakanin Lebanon da Isra'ila. Mr. Sawaf ya jaddada cewa sojojin Isra'ila su janye daga yankunan da suka mamaye a kudancin ƙasar. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an gyara bututun man da ke kai mai daga Rasha zuwa Turai, wanda zai iya baiwa Kiev wata dama ta karɓar wani babban rance daga ƙungiyar Tarayyar Turai.
The Druzhba pipeline pumps oil from Russia to
Wakiliyar BBC ta ce bututun man na Druzhba shi ke kai mai daga Rasha zuwa Hungary da Slovakia ta hanyar da ta ratsa Ukraine. Ba a sake ganin wucewar mai ta bututun ba tun daga watan Janairu, lokacin da Ukraine ta ce wani harin Rasha ya lalata shi. Prime Minister Hungary mai barin gado Viktor Orban ya jinkirta amincewa da rancen dala biliyan 100 na Tarayyar Turai ga Ukraine har sai an gyara bututun. Amma ana sa ran Tarayyar Turai za ta amince da wannan rance mai matuƙar mahimmanci ga Ukraine. Hukumomi a Ghana sun kama sama da mutum 600 'yanci rani da ba su da takaddun izinin zama a birni na biyu mafi girma a ƙasar, wato Kumasi. Rahotanni sun ce daga cikin waɗanda aka tsare akwai kusan yara 400 da kuma mata 72. Hukumomin Ghana sun ce sumaman wani ɓangare ne na wani shiri da ke nufin kakkaɓe mabarata 'yan ƙasashen waje da ke taruwa a ƙasar. Ana ci gaba da tantance waɗanda aka kama domin gano ƙasashensu da kuma duba su, wato da kuma duba ko su ne waɗanda ake safarar su da masu ɗaukan nauyinsu.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa Amurka da Iran na shirin aikiwa da tawagoginsu zuwa Pakistan domin gudanar da wani sabon zagayen tattaunawa, yayin da lokaci ke ƙara ƙurewa na yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma na wato na makonni 2 da aka cimma. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya dakatar da tafiyarsa daga Washington zuwa wurin tattaunawar, yayin da ita kuma Iran ta ce har yanzu bata yanke shawarar ko za ta shiga tattaunawar ba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da Iran ɗin da kuma Pakistan, wadda take taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani, sun ce yarjejeniyar tsagaita wutar za ta kawo ƙarshe nan da sa'o'i masu zuwa. Sai dai Mr. Trump ya ce tsagaita wutar za ta kawo ƙarshe ne a ranar Laraba da yamma agogon Washington. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya shaidawa BBC cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba kan ko tawagar Iraniyawa za ta je Islamabad domin tattaunawa da Amurka a wannan mako. Ya kuma bayyana damuwa game da toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar da Amurka ta yi da ƙwace wani jirgin ruwan Iran da kuma barazanar Trump na lalata kayayyakin more rayuwa na ƙasar. Ana dai ganin Amurka ta yi tunanin cewa za ta ƙara matsawa Iran lamba akan teburin tattaunawar, sai dai har yanzu tawagogin ɓangarorin biyu ba su je Islamabad ba, kuma rundunar sojin Iran ta sha alwashin mayar da martani. Tun ma kafin wannan lokaci, makonnin da aka shafe ana gwabza yaƙi bai kai ga cimma buƙatar siyasa da na soji da Amurka ta sa rai ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta, ministan sadarwa na Pakistan ya amince cewa masu shiga tsakani na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan Iran domin ta halarci zagaye na biyu na tattaunawar. Trump na amfani da shafinsa na sada zumunta Truth Social wajen yin barazana da zage-zage da fitar da sanarwa da kuma wasu maganganu masu kyau kan yarjejeniyar, wani lokaci duk a cikin saƙo guda. A gefe guda kuma, sojojin Isra'ila sun ce Hezbollah ta harba rokoki kan dakaranta da ke aiki a kudancin Lebanon. Rundunar IDF ta ce ta kai hari kan wanda ya harba rokokin, sai dai har yanzu Hezbollah bata ce komai ba.
Da aka da Aisha Aliyu Jafar. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masu shigar da kara na gwamnatin ƙasar suka shigar da kara kan wasu mutum bakwai a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin su da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai nasara ba. Cikin waɗanda ake tuhuma akwai wasu hafsoshin soji masu ritaya da wani tsohon ɗan sanda da ya ritaya da mukamin su feto. A gobe Laraba ne dai ake sa ran za a gurfanar da waɗanda ake tuhumar a gaban kotun. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Gwamnatin Najeriya ta shigar da karar gungun mutanen ne bisa zargin yunkurin juyin mulki a ƙasar, inda take tuhumar su da zarge-zargen laifuka 13. Wasu takardun kotu da BBC ta gani sun nuna cewa gwamnatin Najeriya ta kai karar ce gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, wadda mai shari'a Joyce Abdulmalik ke jagoranta, inda za a gurfanar da shida daga cikin waɗanda ake zargin muraran a gobe Laraba. Sun kuwa hada da wasu hafsoshi biyu na sojan ƙasa da na ruwa masu ritaya, da wani jami'in 'yan sanda mai mukamin sufeto mai ritaya, da kuma sauran wasu mutum uku. Akwai kuma Timipre Sylva, wani tsohon minista a ma'aikatar albarkatun man fetur kuma tsohon gwamnan jihar Bayelsa da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya, wanda ba a kai ga kamawa ba har yanzu. Masu shigar da karar na gwamnati sun yi zargi cewa waɗannan mutane sun haɗa baki a shekarar da ta gabata don ƙaddamar da yaƙi kan Najeriya kwata da nufin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar zagon ƙasa. Sauran tuhume-tuhumen da ake wa mutanen bakwai sun haɗa da cin amanar ƙasa da laifukan da suka shafi ta'addanci da kuma ƙin fayyace bayanan sirri na tsaro. Wasu bayanai dai sun ce sauran jami'an sojan da ke kan aiki da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba za a gurfanar da su ne a gaban kotun soja. A ƙarƙashin dokar Najeriya dai, cin amanar ƙasa yana ɗaya daga cikin gaggan miyagun laifuka, kuma yana tattare da hukunce-hukunce masu tsanani, ciki kuwa har da hukuncin ɗaurin rai da rai.
A bara ne da aka kama waɗanda ake zargin, inda da farko gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin da ake yi cewa yunkurin juyin mulki suka kitsa, amma kuma a cikin watan Janairun wannan shekara hukumomin soja suka bayar da sanarwa cewa za a gurfanar da mutane da dama a gaban kuliya kan wannan batu.
Da gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton. To ila yau dai muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da wani garan bawul ga majalisar zattaswa ta ƙasar, inda aka sauke wasu ministoci guda biyu. Ministocin da aka sauke dai sun hada da ministan ma'aikatar kuɗi Wale Edun da kuma na ma'aikatar gidaje da raya birane Ahmad Musa Dangiwa. To kan wannan batu dai Abdul Halilu ya tattauna da Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Kasan shi dama sha'anin mulki abu ne da lokaci zuwa lokaci dole za a iya samun sauye-sauye domin a garan bawul, ƙara tabbatar da cewa ayyuka sun tafi yadda ya kamata, ko kuma a kawo sabbin jini ko sabbin tunani a cikin yadda ake gudanar da sha'anin mulki. Wannan ne yasa a yau mai girma shugaban ƙasa ya ba da wannan umarnin sauke irin mukaman minista mutum biyu, a tare kuma da naɗa mutum guda sabo domin a ƙara samun sabon jini da kuma sabbin tunani a cikin shugabancin. Sannan kuma an ɗaga likafar minista guda ɗaya, wato ƙaramin ministan kuɗi wanda ya maye gurbin babban minista. A haka nan kuma ministan harkokin gidaje wanda shi ma an ba da wanda zai maye gurbinsa.
Zuwa yanzu da wane ne wannan canji ya shafa, wanda suka yi ta da kuma wanda suka shigo?
Gaba ɗaya dai mutum biyu sun fita, sannan kuma mutum ɗaya ya shigo, an kuma ɗaga likafar mutum ɗaya. Mutum biyu da suka fita shine babban ministan kuɗi da kuma kula da tattalin arziki Mr. Wale Edun daga jihar Ogun, wanda a yanzu aka maye gurbinsa ta hanyar ɗaga darajar ƙaramin minista Mr. Taiwo Oyedele wanda zai maye gurbinsa. Sannan mutum na biyu da ya fita shine ministan gidaje da bunƙasa birane Architect Ahmed Dangiwa, wanda shi kuma maye gurbinsa daga waje, wato sabon minista aka ɗauko daga ita jiha ta Katsina, wanda aka ɗauko wani tsohon gogaggen ma'aikaci, injiniya Dr. Murtaka Rabe Darma, wanda shine zai maye gurbin Architect Dangiwa.
'Yan Najeriya da dama na tambaya kansu me ya kawo wannan canji a daidai wannan lokaci.
To shi canji yawanci ai ita tafiyar mulki kuma tafiya kowace iri ce ana yi ne ana waiwaye, ana kuma gyara, ana kuma duba ina ne ake buƙatar sauyi. Wannan ɗin ma ba wani abu ba ne da ya wuce haka. Kawai duba ne na ƙoƙarin a kawo sauyi, a kawo sabon tunani a gudanar da mulki, ba kuma wani abu ne yake nuna cewa gazawa ko kuma wani abu. A wani lokacin kamar yadda ake a wasan ƙwallon ƙafa ne, wani lokaci da aka iya cire wani ɗan wasa a dawo da wani domin a ƙara inganta wani ɓangare na tafiyar da shi wasan. To haka ma sha'anin.
Wane ƙalubale ne ake ga ke gaban su a nan sababbin wanda aka naɗa?
Ƙalubale babba shine yanzu kaga an dosan ma shekara ta uku ta wannan gwamnati, ana da sauran shekara ɗaya da kimanin wata 2. To wannan musabbin ministoci da aka kawo, babban ƙalubale a kansu shine su gaya za a yi su duba su ga abubuwan da za su yi domin kawo sauyi a rayuwar 'yan Najeriya da kuma taimakawa ita wannan gwamnati wajen sauke nauyin da yake kanta. Yanzu haka a wannan zango na farko na wa'adin mulki ana ƙoƙarin shiga shekara ta ƙarshe. So akwai kuma abubuwa da yawa waɗanda suke buƙatar a gaggauta aiwatar da su domin cikawa 'yan Najeriya alƙawarin da aka yi musu. Kuma waɗannan ɓangarori guda biyu na ɓangaren kuɗi da tattalin arziki da kuma maganar muhalli ɓangarori ne masu muhimmancin gaske ƙwarai da gaske, waɗanda jajircewar ministocin wannan wuraren yana da tasiri matuƙa ko zai yi tasiri matuƙa wajen yadda gwamnati za ta cimma muradinta.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar shugaban Najeriya. To da haka kuma lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura kusan minti 16 a Najeriya da